الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Jami'ul Ikhlas da ke nan Sharaɗa Phase 1 a nan garin Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 23 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi na Al-Muntaqa min as-Sunan al-Musnada na al-Imam Ibn al-Jarud, darasin da muke kira da Al-Manhal at-Tayyib al-Mawrud bi sharhi Sunan Muntaqa Ibn al-Jarud. Wannan shine darasin mu na huɗu a cikin wannan littafi. Za mu karkare magana akan hadisin Ali ibn Khashram, sannan mu shiga hadisin Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid. قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعن عباد بن تميم عن أمه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا وجد أحدكم في الصلاة شيئا فلا ينصرف حتى يجد ريحا أو يسمع صوتا. Wani hadisi mun karanta shi a wancan zaman, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: idza wajada ahadukum fi salati shay'an, idan ɗayan ku yana cikin sallah sai ya ji wani abu, kamar wani abu ya fita daga jikinsa, fala yansarif, to kada ya juya ya fita daga sallarsa, hatta ya ji da rihan aw yasma sautan, sai ya ji rihi ko kuma ya ji sautin fitar wani abu tare da shi. Wani hadisi, kamar yadda muka ce a dunkule, yana nuna cewa idan ka shiga sallah kana da yaƙinin kana da tsarki, kana da alwala, to duk wata shakka da za ta bujuro maka ta cewa alwalarka ta kare, kada ta yi maka tasiri ka bar sallar har sai ka samu tabbaci na cewa alwalar taka ta kare. Saboda wannan tabbacin da kake da shi shine a gaba akan shakkar da ta bujuro maka. Domin bayanin wannan, abinda muka rage mu ƙara bayani akan sa shine abinda malamai suka yi gini akan wannan hadisi da wasu dalilai na shari'a, suka fita da wata ka'ida da take cewa al-yaqinu la yazalu bishak, ko kace la yazulu bishak. Wato yaqini ba zai gushe ba saboda shakka. Idan akwai yaqini, tabbaci tare da kai, to wannan tabbacin yana nan, shakka ba za ta gusar da shi ba, saboda tabbas ta fi shakka ƙarfi. Shakka tana da rauni, ta babace, amma yaƙini wani abu ne da yake da ƙarfi na cewa eh, kana da tabbacin akwai wannan abu. To wannan asali ne wanda malamai duka suka yarda da shi, kuma yake shiga kowane irin babi. Ka'ida ce da tana ana aiki da ita a kowane babi daga cikin babukan shari'a, ba wai a cikin tsarki kadai ba, kowane babi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: ma yattabi'u aktharuhum illa dhannan inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a inna Allaha alimun bima yaf'alun. Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhannan, Allah ce da dama daga cikin su ba wani abu suke bi ba sai zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato kuma ba zai amfanar da komai ba dangane da gaskiya. Wato a wannan aya akwai abubuwa guda biyu da Allah ya ishara zuwa gare su. Ya ishara zuwa ga zato, shine shakka, sannan alhaq shine yaqini. To idan akwai haq, wato al-yaqin, to shakka ba za ta yi wani amfani ba, ba za ta amfanar da komai ba. Kaga wannan ayar tana nuna cewa yaqini yana gaba da shakka. Da sanda kake da tabbas akan abu, to bai kamata a ce shakka ta yi maka tasiri, ka fara ja da ba, ka fara shakkar, wato ka zubar da abin da kake da tabbaci akan sa ba. Sana daga cikin hujjar wannan ka'ida akwai hadithin Abu Sa'id al-Khudri da cikin Sahih Muslim.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Idan shakka ahadukum fi salatihi kam salla, a thalathan am arba'an, falyatrah ash-shakk wal yabni ala ma stayqan." A wata riwaya: "Falyabni ala al-aqall." Idan ɗayan ku yana shakka lokacin da yake sallah, sai yake shakka, sai shakka ta bijiro masa, raka'a nawa yayi, uku yayi ko huɗu? To sai Annabi ya ce yayi jifa da shakkar, yayi gini akan abin da yake da yaqini akan sa. A wata ruwaya ta ce yayi gini akan mafi karanci. Wato idan kana sallah sai kake ta baba, ka yi raka'a, wannan raka'a ta huɗu ce ko a raka'a ta uku ce? To kaga kana da tabbaci akan ta uku, ta hudun ce kake da shakka. Ta uku nan da kake tabbaci akan ta ce yanzu kake ciki, ko a wannan ta hudun da gaske ita ma ta huɗu ce, ka yi riga ta uku? To sai Annabi ya ce to kai jifa da shakka, kai gini akan yaqini. Gini akan yaqini shine ka dawo raka'a uku, sai ka ɗauka a zuwa cewa yanzu raka'a ka ta uku ce, ba ta huɗu ba ce. Kaga ka gini akan abin da yake yaqini ne. To wannan suna daga cikin dalilan da malamai suka yi hujja da shi akan cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk. Idan mutum yana da yaqini akan abu, to shakka ba za ta gusar masa da wannan yaqinin da yake ciki ba. To wannan kamar yadda muka ce tana shiga kowace mas'ala, daga ciki akwai wannan mas'alar tamu. Yayin da mutum yake da yaqini akan cewa yana da ɗahara, mutum da ya alwala ya je sallar azhar, ya je ya ci gaba da harkokinsa, sallar la'asar ta zo, ya shiga masallaci, ya raka'atai tahiyatul masjid, ya zauna, ya ɗau Qur'ani ya karanta kafin liman ya zo. Bayan liman ya zo, kai iqama, ka fara sallah, kawai sai shakka, sai shedan ya zo yake ce masa: "Anya wai alwalarka ku tana nan?" Kaga yana da tabbas cewa ya alwala da ita ya azhar ma, amma yanzu gashi yana da tabbas ma sanda har ya shigo masallaci, har yayi raka'atai tahiyatul masjid, duk bai ji komai ba. Sai da aka fara sallah shi ɗin zo na riya masa cewa anya alwalarka ko bata kare ba? To yaƙinin nan na farko da yake da shi, shi zai aiki a nan. Haka ba zai saurari wannan raɗa da shaidan yake masa ba, ya ƙaraci raɗansa, ya ci gaba da sallar ka kawai. So wannan shine idza tayaqqana al-mar'u bit taharati fala tazulu taharatu bi shakki al-hadath. Yayin da ka tabbatar da cewa kana tahara, dan kayi kokwanton cewa ko kayi kari, to wannan tahara ba za ta gushe ba. To wannan shine ra'ayin jamhur, sawa'un kana cikin sallar ne abin ya bujuro maka ko a wajen sallah, ba bambanci. Sawa'un kana zaune lokacin da kake karatun Qur'ani ɗin nan ne kafin a zo a sa tayar da sallah ka fara shakka, ko a'a bayan an shiga sallar, kila ma har an yi raka'a ɗaya an shiga ta biyu sannan shakka ta zo maka, duk ɗaya ne a gurin yawancin malamai, duk ɗaya ne a gurin yawancin malamai. Sai Imam Malik aka samu ruwaya biyu daga wajensa. Ruwayar farko cewa ya bambance tsakanin kharij salati wa dakhil salah. Idan a wajen sallah ne, in kana shakku kharij salati wala yalzamu, in kana shakkuhu kharij salati la yalzamuhu, in kana yalzamuhu in kana kharij salah. Idan a wajen sallah ne yayi shakkar, to sai je sake alwala. Amma in yana cikin sallah ne shakka ta zo masa, to ba sai ya fita daga sallar ba. Wannan ruwayar farko kenan, ya bambance tsakanin idan shakkar yana tsaka da sallah ne ta bujuro masa ko kafin ya shiga sallah ne. Ruwaya ta biyu kuma yalzamuhu mutlaqan, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah, matuƙar da yayi shakka to wajibi ya sake alwala. Waɗannan ruwayoyi guda biyu su aka ruwaito. Akwai ruwaya ta uku, ruwayar Ibn Nafi daga shi Malik, wanda Ibn Battal ya ambace ta a cikin sharhinsa, wanda ita ya tafi akan ra'ayin al-jumhur, ta tafi daidai da maganar jumhur cewa babu bambanci akan cikin sallah kai shakkar ko a wajen sallah kai shakkar, duk ba za ta yi tasiri ba. Wannan shine yawancin malamai suka tafi akan sa. To akwai ruwayar daga Imam Malik wanda Ibn Battal ya kaito cewa ta tafi tare da wannan. Akwai almajiransa Ibn Habib. Ibn Habib ɗaya daga cikin almajiran Malik, shi yana ga wannan hadisin ya taƙaita akan shakka ne fil rih, wato fitar rihi daga jikin mutum. Ya taƙaita hukuncin shakkar akan abin da ya shafi rih, ya ce saboda shi ne abin da ba zai ɗamfara a jikinka ba, ba za a ga wani burbushinsa a jikinka ba, saɓanin in bawali ne ko fitsari. In fitsari ne ko bawali, to ba zai yi abin nan, zai Zai yanke sallarsa sai ya tabbatar da cewa yana da tsarki, saboda zai yi ya ga fitsarin ko ya ga ga'idin da yake zaton ya fita daga cikinsa. Amma in rih ne da babu wani abin da zai iya tabbatar da masa da wannan, to babu dalili zai sa ya katse. Wannan ra'ayinsa ne, ya saba wa sauran malamai. Kuma wannan bambancewar ba ta da wajihi illa jumudi akan zahirin hadisi. Zahirin hadisi ya zo akan rih, to sai takaita abin akan rih, amma abin ya shafi kowanne abin nan. Wannan shine. Saboda haka su abin nan a mazhabar Malikiya, abin da suka tafi akan sa shine wannan ra'ayin na Imam Malik na cewa bambancewa tsakanin yana cikin sallah ko yana wajen sallah. In yana cikin sallah ne, to wannan la yalzamuhu. In ya ci gaba kuma daga baya ya tabbatar da cewa tsarki yana da tsarki, bayan ya ci gaba da sallarsa kuma ya tabbatar daga baya bayan ya gama sallah yana da tsarki, to sallarsa ta yi, alwalarsa kuma tana nan. Saboda haka suna ganin cewa in a cikin sallar ne shakka ta zo masa, sai kawai ya bagarar da ita, ya banza da ita, ya ci gaba da sallarsa. Bayan ya gama sallarsa kuma ya je tabbatar da cewa ba wani abu da ya bata masa alwala, to suka ce shikenan, sallarsa ta yi. Wannan su Malikiya kenan. Amma in a wajen sallah ne, suka ce dole sai ya je ya sake alwala, saboda su a gurin su abin nan tsahara sharadi ne, tsahara sharadi ce abin nan. Kuma a gurin kowane malami ma cewa tsahara sharadi ne na ingancin sallah. To idan kana shakka a cikin tsahararka, to kamar kana shakka ne a cikin tabbatar sharadi. To shakka a cikin sharadi kuma baya zai rusa sharadin gaba ɗaya. Saboda haka suka ce in dai kayi shakkar tsarkin da kake da shi akwai shi ko babu, to wannan sharadi ba zai cika ba, dole sai ka sake alwala. Wannan shine hujjar su. Duk da su ma wahami a gurin su baya da tasiri. Akwai abin da ake kira shakka, akwai abin da ake kira wahami. Wahami haka kawai wani rudu kawai ya shiga cikin zuciyarka. Wannan ita shakka kana da wato bangarori ne guda biyu, akwai da babu, kowanne kuma yana da ƙarfi a zuciyarka. Akwai din yana da ƙarfi, babu din yana da ƙarfi. To wannan ita ce shakka, taraddudi take tsakanin abubuwa guda biyu. Amma shi wahami wannan kawai wani banzan tunani ne mara ma'ana. To wannan shi ba a itibarin sa, ba shi suke kira shakka ba, ba da asar wannan. To wannan kamar yadda muka ce, ba cikin babin tsahara kadai ba, a kowane babi ma, mutum da yake shakkar ya saki matarsa ko bai sake ta ba, kawai yana ta baba, wataƙila ko yana ɗan shaye-shaye haka, saboda haka ya ɗan je ya sha wani abu, sai ya zo yana ya zo ‘yan surutansa da safe yake ta tunani ya sake ta shi cikin maganganunsa ko bai sake ta ba. To a nan me zai ɗauka, ya sake ta ɗin ko bai sake ta ɗin ba?
Asali kan Asali bai sake ta ba.
Eh. Yawa ta tana nan a matarsa, don zamantowarsa matarsa wannan tabbas ne.
Shine asali.
Da ya san cewa an biya sadaki, an ɗaura aure, an yi aibi, an yi waye, an yi waye, kaga wannan baya da shakka akan wannan. Yanzu maganar sakin ta ne baya da tabbas. To kaga rashin tabbas bai kamata ya gusar da tabbas ba. Saboda haka tana nan a matsayin matarsa. A tarjamar Zufar ibn al-Huzayl, almajirin Abu Hanifa, kamar yadda yake cikin littafin Wafayat al-A'yan, wani mutum na jin sunan shi Ismail ibn Muhammad ibn Hammad ko waninsa da ya je ya tambayi Abu Hanifa akan wannan mas'alar cewa shi yana shakka matarsa ta saku, ya sha nabiz, ya sha nabiz irin tsimi ne haka, sai ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, sai yake shakka ya saki matarsa bai saki matarsa ba. Sai ya tambayi Abu Hanifa. Sai Abu Hanifa ya ce masa, matarka tana nan, aurenka yana nan. Ma'ana ya ce shakka sa ba za ta gawar masa da yaƙininsa ba bisa wannan ka'idar. To ko bai gamsu ba ne, sai je tambayi Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, ɗaya daga cikin manyan malaman Kufa. Sai je masa tambaya, gashi gashi ya sha nabiz, amma yana shakkar ya saki matarsa ne a lokacin ko bai sake ta ba. Sai ya ce da shi, to ka sake ta, sai abin nan ka dawo da ita, ka yi kome ka ce ka dawo da ita. Kaga in ka sake ta yanzu ka dawo da ita, in ba baka sai ta ba cewa ka dawo da ita ba zai cutar ba. An fahimci me ya ce masa?
Ka ce kawai ka da ita. To in ka sake ta, to ai ka da ita yanzu. In kuma ka sake ta ba, wannan cewa na da ke ba zai cuce ka ba. Sai ya tafi wajen Sharif ibn Abdullahi al-Qadi, wani alƙali ne shi ma mutumin Kufa. Sai ya gaya masa, ka san akwai irin waɗannan 'yan tsilla-tsilla. Sai ya gaya masa cewa shi to ya gashi gashi gashi. Sai ya ce to ka sake ta sai ka dada ita. Kaga ka sake ta, kaga kana da tabbas. Yanzu sai ka dada ita, kana da tabbas. To shi ne sai ya je wajen Zufar. Sai Zufar ya ce ka je ka yi ma wasu tambayar da ya ce eh, yayi wa Abu Hanifa, yayi wa Sufyan Thauri, yayi wa Sharif. Ya ce to gaya mun abin da suka gaya maka. Sai dai ya gaya masa. Sai ce to kaga shi Abu Hanifa shi ya gaya maka daidai. Da mana ɗalibinsa ne. Saboda ka sai goyi bayan malamin sa ce shi ya faɗa maka daidai, amma qalahu laka Abu Hanifa huwa sawab. Cewa matarka tana nan, wannan shakkar ka watsi da ita. Shi kuma Sufyan Sauri abin da ya gaya maka ma ahsanahu, ya gaya maka magana mai kyau. Dan ka cire wata tababar ma daga zuciyarka, to ce ka da ita. Kaga ba ka ƙara jin wani cewa ko wani abin nan tsakanin ku ba. Yace amma abin da Sharik ya gaya maka, ya ce wannan maganar shirme ce. Yace misalin ta kamar mutum ne ya zo yana cewa yana shakkar jikinsa najasa ta taɓa shi ko ba taɓa shi ba. Yace to Abu Hanifa sai ya ce da kai ka je kawai ba najasa a jikinka, tufafinka tsarkaka ne. Shi ne abin da Abu Hanifa ya gaya maka. Shi kuma Sharik abin nan Sufyan Sauri abin da ya gaya maka cewa je ka wanke tufafinka. Kaga in ba inda najasar ka kawar da ita, in ba najasar dai ka ƙara mata tsafta. Yace to amma Sharik abin da ya gaya maka kamar ce maka ya je kai fitsari a jikin rigarka sai ka je ka wanke. To a shahid dai in dai kana da tabbaci akan abu, mutum ne ake bin shi bashi, an tabbatar ana bin shi bashi sai ya mutu, sai ake shakka ya biya ko bai biya ba, bai za a ɗauka?
Bai biya ba.
Kawai bai biya ba.
Shi ne asali.
Tunda ana da tabbacin cewa an bashi bashi. Yanzu shakkar da ake ya biya ne ko bai biya ba, to bai kamata shakkar ta ce ita ce za ta fi ƙarfi ba. Kawai a je a tabbatar sai an samu yaƙinin cewa ya biya din. To kaga a nan al-yaqinu la yazulu bi shakk. Mutum ne ya baka ajiya sai ta ɓace, ajiyar ta ɓace ko aka sace. To sai ake shakka, shin sakaci ne yasa ka bari aka sace ta, ko a'a ka yi iya bakin ƙoƙarin ka, tsautsayi ne, kaddara ce? Sai ake shakka. To me za a ɗauka a nan? Za a ɗauka sakacin ne ko za a ɗauka tunda an baka bisa an yarda da kai, an yarda da amanarka, amanarka tana nan tabbatacciya. Saboda ka ba maganar a zo a ce maka ai tunda ana ta baba sai an yi bincike ka. Kawai sacewar aka yi, ba wai sakacinka ba ne. To amma idan ana bin ka bashi ne fa, sai ana bin ka bashi, sai mai bin ka bashi ya zo sai ka ce ka biya shi. To ana shakkar ka biya shi ko baka biya shi ba, za a ɗauka?
Baka biya ba.
Baka biya ba. Saboda ka bashin yana nan. Amma da a ce ajiya na baka, sai na zo na ce da kai abin nan da na baka ajiya nake so in ka bani, sai ka ce ana baka. Ba je ka zo ka karɓi ka manta? Ce kai anya ce mun yi haka, mun yi haka. To a nan wa za a ɗau maganar sa?
Shi mu'tamal ɗin.
Eh?
Wanda ka ba ajiya.
Wanda ka bawa al'asuli shine ya bayar. Tunda dama an amince da shi. Yawwa. So akwai bambanci tsakanin bashi da ajiya. Yawwa. Mun fahimci bambanci tsakanin bashi da ajiya. Aka ce ana mutum bin bashi yana biya ko bai biya ba, to yana nan akan bai biya ba. Amma ajiya ce ya ce na dawo maka da ita, to za a ɗauka akan ya dawo masa da ita ɗin, tunda bai bashi ajiyar ba sai da ya yarda da amanarsa. Saboda tabbacin amanarsa a gurinsa tabbatacciya ce. To haka ba za ta yi tasiri, wannan shakkar ba zai tasiri ba. Mutum da ya yi shakkar, wato ya saki ɗaya daga cikin matansa, sai yake shakkar wa ya saki. Bai san wace ya saki ba.
Amma ne zai yi kuwa?
To ya zai yi?
Ya sani ai.
Yana da tabbas ya saki ɗaya, amma wace ce?
Ya san wanda ya saka gaskiya. Ya san wanda ya saka.
A gurin Malikiya duka sun sauka.
Eh, haka yake tunda ko ce matarsa ce.
Na a wajen Malikiya duka sun sauku.
A kai ya sani da. Allah ya sani.
Kamar tabuwa ka ce ka tabbata da nasa ta taɓa ta, amma baka iya gano ina gurin ba. Ba duka za ka wanke ba? Za ka wanke ta. To idan ya saki matarsa amma yana shakkar saki ɗaya mata ko biyu ko uku?
Asali ɗaya ne.
Eh?
Asali ɗaya ne. Yana ɗaya. Yana ɗaya.
Zai ɗau ɗaya?
Ɗaya ne ɗauka. A ina ba ka si.
To a ka'idar mu wannan cewa falyabni alal aqal.
Ɗaya zai ɗauka.
To sai da mafi karanci shine ɗaya. Amma abinda su Malikiya suka ce, in yana shakka ɗaya ko uku yayi, to ukun ne. Saboda haka duk wani babi daga cikin babukan shari'a da mu'amala, wannan asalin yana shiga ciki, cewa duk abin da kake shakka a kansa, to shakkar ba ta da tasiri. Kana shakkar rana ta faɗi ko bata faɗi ba, ana azumi, to baya halatta ka sha ruwa saboda baka da tabbaci. Shi kuma abin da ake buƙata shine yaqinin rana ta faɗi, ba shakkar ba. Shakka wato abin da yake tare da kai shine yaqinin baqa'in nahar, cewa akwai sauran ranar yana, amma cewa ta faɗi wannan shakka ce, ba za ka yi aiki da wannan ba. Haka nan in ruwa ne misali, kana shakka najasa ne ko ba najasa bane, za ka ɗauke shi a matsayin ba mai najasa bane, saboda al'asulu ga ruwa shine ya zama ɗahiri, sai in an ga najasa ta bayyana. Sannan cikin fawaid ɗin wannan hadisi shine tambaya. Dan mutum bai san abu ba, to ya tambayi abin nan, ya tambayi malamai su sanar da shi, kamar da wannan ya je ya tambaya aka kuma sanar da shi. Kuma a cikin harkar ilimi ba a kunya. Sai mu je hadisin mu na gaba. Babul wudu'i min al-gha'it wal bawl wan nawm. Babun da yake magana akan wajibcin sake alwala ga wanda ya bacci, ga wanda ya ga'idi ko yayi bawali ko yayi bacci. Wato waɗannan duka suna cikin abubuwan da suke warware alwala. Tunda can yayi maganar rihi, to kada cewa iya wannan ne, to banda shi ma akwai wannan. حدثنا محمد بن عبد الله بن زيد قال أخبرنا سفيان عن عاصم عن زر قال أتيت صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولا ننزع من غائط ولا بول ولا نوم. An karɓo daga Muhammad ibn Abdullah ibn Zaid Yazid, wanda shine malamin shi Ibn Jarud, yace akhbarana Sufyan, Sufyan ya sanar da mu, ya ba mu hadisi, shi kuma an Asim, daga Asim, shi kuma daga Zir, yake cewa ataitu Safwan ibn Assal, nazo ga Safwan ibn Assal dan Assal al-Muradi radiyallahu anhu, faqala, sai yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amuruna, yana umartan mu, idza kunna safran, in mun zanto matafiya, au musafirin, ko kuma cewa in mun zanto musafirin maimakon safran, Allah nan zai a khifafana, cewa kada mu cire takalman mu na khuffi, thalathata ayyamin, tsawon kwanaki 3, wala yariyahunna, da dare su, illa min janabatin, sai dai in janaba ce ta same mu. Wala nan zai, amma ba za mu cire su ba dan sake alwala, min ga'idin, saboda ga'idi, wala baulin, ko saboda bauli, wala nawmin, ko kuma saboda bacci. Wannan hadisi kamar da muka gani, Ibn al-Jarud ya ji shi ne daga malaminsa Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid al-Muqri, makarancin Alqur'ani ne, mutumin Makka, amintaccen malami ne, ya rasu shekara ta 256, yana da hadisi a cikin Sahih Bukhari da Sunan Nasa'i da kuma Ibn Majah. Shi kuma ya ji daga malaminsa Sufyan, shine Ibn Uyaynata. Sufyan shine Ibn Uyaynata ibn Maimun al-Hilali, ɗaya daga cikin manyan malamai na hadisi. Asalinsa mutumin Kufa ne, Amma ya dawo da zama garin Makka, duk da yana zuwa Kufan yana dawowa. Saboda haka ake masa, ake jingina shi zuwa ga garuruwan biyu, a ce al-Kufi thumma al-Makki. A kusan ɗabaka su ɗaya da su Imam Malik, ɗabaka su ɗaya, wato kilas guda ne da Imam Malik, sai dai kawai shi ya yi tsawon rai, ya yi tsawon rai, kusan da akra ɗinsa suka rasu, sai shi kaɗai ya zama ya yi saura. In ya tuna cewa duka malaman da ya zama da su sun rasu, to abin yana tayar masa da hankali. Na taɓa faɗin kisarsa ko? Na. Ya rasu shekara ta 198. 198. Imam Malik ya rasu shekara ta 179. Saboda kun ga akwai tazarar shekaru wajen 11 tsakanin so su 11 ne ko sha nawa? 19 ne mako?
19.
To shi kuma ya ji daga malaminsa Asim ibn Bahdala ibn Abi Najud, wanda shine mai kira'an nan, kira'ar Asim da ake cewa ko? Kira'ar Hafs an Asim. Wani ba kira'ar da aka ta shahara, Hafs an Asim. To shi Asim din makarancin Qur'ani ne, shi ma mutumin Kufa ne. Hujja ne a cikin qira'at, qira'at tana cikin qira'o'i bakwai mutawatira. Amma kuma a hadisi ba gangaren ba ne a hadisi. Hadisi yana da ɗan rauni rauni, ba wai rauni can ba da ake watsar da hadisansa duka, amma dai ba kamar su Malik ba, ba kamar su Sufyan ibn Uyayna ba, ba saduq ne, lahu awham. Saboda haka hadisinsa in ya saba ma wani daga cikin manyan malamai ana jefar masa da hadisinsa. Amma a harkar kira'a wannan ba kama hannun yaro, ya san mutawatira ce. To saboda haka kaga waɗanda suka rawaito kira'o'in su ne suka rawaito hadisan, wanda suka rawaito hadisan su ne suka rawaito kira'o'in. Wanda kira'o'in da muke karantawa da mu da waɗanda suka ce ba ruwansu da hadisi, duk ruwayoyi ne na malaman, duk su ne dai, amma ya karɓi Qur'ani yayin da to su ma kuma sanadi ne yadda aka ruwaito hadisai da wannan sanadin da muke karanta, su ma kira'o'in da haka aka ruwaito su. Idan aka duba littafin da na rubuta na ƙarshe-ƙarshen nan, Qur'ani zalla, ai ƙarshe duk na kawo su makarantar duka da isnadin su, da kowa da isnadin su yake na ƙira'a. Idan zaka sauƙi hadisai, to Qur'anin ma ba zai kai labari ba, tunda yadda aka sarrafa hadisan haka aka karɓi Alqur'ani. Sai kai ma da kake karanta Qur'anin ba saukar maka da shi aka yi ba, ko Jibril aka aiko ya kawo maka, ko ka zuwa kai gaban Annabi ana gama sauke masa ya karanta maka. Eh, sahabbai ya karanta wa sahabbai suka karanta, tabi'ai tabi'ai, haka aka abin ya yaɗu. To haka nan shi ma maganganunsa, shi ma aiki sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa, shi ma haka haka suka abin. Yadda aka tantance kira'o'in, aka ce ga wasu kira'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda su ne aka yarda da su, to haka su ma hadisan aka tantance su. Ba wai haka kawai ake karɓar kowane hadisi ya zo ba. Waɗannan mutanen da suka rawaito Alƙur'ani sai da aka tantance su aka karɓi ruwayar su. To shi ma hadisin haka ake tantancewa. Amma mutum ɗirkeken jahili ta abin da ya ga dama, ta abin da ya ga dama. To kun ji dai Asim, gashi nan dai, gashi nan a hadisi. To haka yake a cikin kira, amma shi ma jiyo waye waɗanda suka ɗauko Alƙur'anin su suka ɗauko hadisan, su ne suka yi dakon kowane daga cikin waɗannan. Amin. Shi kuma ya ji daga Zir ibn Hubaysh. Asim ibn Abin Najud ya rasu shekara ta 128, shekara ta 128. Ana ce ai Buhari waye waye waye, ai ba sahabi ba ne. To shi ma Asim din da ake karatun sa da Warshu da zari ba sahabbai ba ne, duk su ba sahabbai ba ne, ba wanda yake cikin sahabbai da cikin su. Ya rasu shekara ta 128. Malamin sa Zirr ibn Hubaysh, shine shi Zirr ibn Hubaysh, Zirr ibn Hubaysh ibn Hubasha, shi ma mutumin Kufa ne, mukhadram ne, ya riski jahiliya amma bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya zo Madina zamanin khalifancin Sayyidina Usman. A lokacin ya shigo Madina domin kwaɗayin haɗuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zama tabi'i, tunda bai samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zama da shi, sai zauna da sahabbai, duk da cewa ya yi zamani ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai iya haɗuwa da shi ba.
Ya rasu shekarar hijira tana 82. Sai Safwan ibn Assal al-Muradi, shi ma ya zauna a Kufa. Saboda haka zamu ga sanadin dukkan su Kufiyun ne, duk mutanen Kufa ne. Wannan Safwan ibn Assal sahabi ne, sahabi ne sananne, ya zauna garin Kufa, yana cewa yayi yaƙe-yaƙe 12 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi yaƙe-yaƙe 12 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da hadisi a Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Wannan hadisi isnadin sa hasan ne. Isnadin sa hasan ne saboda me? Saboda Asim ibn Abi Najud ya sauko da darajar hadisin zuwa hasan maimakon sahihi. Kuma malamai da yawa sun fitar da wannan hadisi, kamar yadda Ibn al-Jarud ya fitar da shi, haka nan Imam an-Nasa'i ya fitar da shi, haka nan Tirmidhi, haka nan Ibn Majah. Tirmidhi da ya fitar da shi ma cewa hadithun hasan, hadithun sahih. Muhammad ibn Ismail al-Bukhari bai fitar da hadisin ba, amma yana cewa huwa ahsanu shay'in fi hadha al-bab. A wannan babin da muke makaratu a kansa na cewa idan mutum ya sa khuffi, kamar yadda zai zo a cikin bayani, in dai matafiyi ne to sai yayi kwana 3 yana shafa a kansa ba tare da ya cire shi ba, saboda zai sake alwala dan yayi bacci ko bawli ko ga'idi. To babu wani hadisin da ya kai wannan kyau a cikin wannan mas'ala. Shine abin da Imam al-Bukhari yake faɗa. Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban duk sun fitar da wannan hadisi. Yana da shahid, akwai hadisin da yake ƙara goya masa baya, hadisin Abu Huraira wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi da sanadi ingantacce daga Abi Zur'a ibn Amr ibn Jarir, yake cewa ya ga Jarir ibn Abdullah al-Bajali masaha ala khuffaihi, ya shafi takalmansa na huffi. Qala wa qala Abu Zur'a qala Abu Huraira, sai yake cewa Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza adkhala ahadukum rijlaihi fi khuffaihi, idan ɗayan ku ya sa kafafuwansa a cikin huffinsa, wa huma tahiratani, a yayin da suke da ɗahara, wato bayan yayi alwala cikakkiya sai ya sa takalminsa na huffi ko ya sa safarsa, falyamsah alaihi ba, to ya ci gaba da shafa a kansu, thalathun lil musafir, kwana 3 ga matafiyi, wa yawmun wa lailatun lil muqim, sannan yini ɗaya da dare ɗaya ga mazaunin gida. Wannan yana nan cikin musannaf na Abdurrazzaq na Ibn Abi Shayba, kuma hadisi ne sahihi, sanadinsa sahihi ne. Wani hadisi da muka karanta na Safwan ibn Assal ya ƙunshi mas'aloli kamar haka. Mas'ala ta farko, hadisin ya tabbatar mana da cewa daga cikin abubuwan da suke warware alwala akwai wato ga'idi, akwai bawali, akwai bacci. Bayan hadisin da ya wuce ya yi magana akan rihi, to wani hadisi kuma ya nuna mana waɗannan wa Allah nanzi'a illa min gha'itin aw bawlin aw nawm. Sannan hadisin yana nuna cewa idan mutum ya yi bawali wa abin bawali ya fita daga jikinsa, daga inda aka ya saba fita, kuma ala wajhi siha, wato lafiyar salau, ba wai cuta ba, wanda fitsari yake fita daga cikin saboda cuta, wannan ba a cewa alwalarsa ta kare dan wannan, saboda cuta ce ta sa yake fita, amma lafiyarsa sai fitsari ya zo masa ya fita, to alwalarsa ta kare. Haka nan in yayi ga'idi ya fita daga inda ya saba fita, shi ma alwalarsa ta kare. Inda za a samu mutum ya fitar da ga'idinsa ko bawalinsa ba ta inda aka ya saba fita ba, kamar wanda za a fasa wani ɓangare na jikinsa yana fita, wannan abin ya fita, to alwalarsa ta kare, ko da ba daga mafitarsa ba ne, tunda shi ne dai abin da aka ce in ya fita yana warware alwala. Amma idan wani abu ne ya fita ba waɗannan abubuwan biyu ba, kamar wata tsakuwa ce ta fita, ba fitsari ba, ko jini ne ya fita ba fitsari ba, to ba zai warware a masa alwala ba. To ana magana fitar waɗannan abubuwa, ga'idi da bawali, daga waɗannan kafofi guda biyu. To duk wani abin da ba ga'idi ba bawali ba, in ya fita daga waɗannan kafofi guda biyu, to ba zai warware alwala ba. An fahimta? Saboda me? Saboda nassin da ya zo ya yi magana ne akan bawali da ga'idi. Shi kuma irin waɗannan hukunce-hukunce ana tsayawa ne akan abin da nassi ya zo da shi. Kamar yadda kuka sani, duk musulmi suna ɗaukar hukunce-hukunce ne dama daga Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duka waɗannan abubuwan suke cikin nawaqidul wudu. Idan ka tafi Alƙur'ani, ga'idi kawai ka ji aka faɗa, ko an faɗi wani abu da an faɗi wani abu Alƙur'ani banda ga'idi, ko akwai bawali?
Alqur'ani ya faɗi cewa bawali yana warware alwala? Bai faɗa ba. Kaga a addinin ɗan tatsi ne, dan ya yi fitsari ba ya da matsala da alwalarsa. Kaga za ka yadda ka bi shi sallah? Saboda ba inda Alqur'ani ya yi maganar fitsari cewa in ka yi fitsari alwalarka ta warware. Duk wannan daga cikin bayanan da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ce baya buƙatar su. Daga cikin bayanan manzo Allah ne maganar bawali da ga'idi da rihi. Ga'idi ya zo a cikin Alqur'ani ƙarshen ayar wudu. Fa man kana min abin nan aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, shine kawai abin da ya zo, amma bawali da rihi bai zo ba. Saboda haka kaga in ka tashi tambayar ɗan tatsi da ka tambaye shi mutumin da yake sallah yayi rihi ya sallarsa, in dai da Qur'ani zalla zai baka ansa, to ban san me zai ce, kawai ka ci gaba da sallah ka, tunda Qur'ani bai ce, in dai da Qur'anin zai zalla zai yi, to kaga kai ka sassaba da Allah ka karbo na eh. Saboda haka addinin fa ba zai yiwu ba in ka ce bayanin da manzo Allah zai yi maka duk ba za ka yi shi ba, to wani addini fa za ka yi daban, ba fa musulunci ba. Shi ne abin da muke ta nanatawa, shi yasa kuka ji muna cewa addinin yan tatsiri, saboda ba addinin musulunci ba. Inda za ka yi musulunci yadda musulmi suke yi da duk duniya, to ba zai yiwu ba ka yi shi ba bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka aje bayanan da annabi Allah ya ce ka yi musu bayani, ka aje bayanan nashi, ka ce kai baka buƙatar nashi bayanin, amma malamin ka dan tatsiri zai maka bayani. To kaga ka shiga rudani kuma ka saki musuluncin ka kama wani addini daban. Amma idan ya zama da waɗannan abubuwa guda biyu suna ta fita ba tare da ƙaƙƙautawa ba, kaga ya zama cuta. Ce mutum yana fitar da su ba ƙaƙƙautawa, to wannan hukuncin sa hukuncin salisul bawl, wanda ga'idinsa yake fita ba ƙaƙƙautawa, kamar wanda tsarinsa ne yake fita ba ƙaƙƙautawa. Wannan larura ce, zai yi alwala duk sanda zai yi sallah. In ya ga ya alwala, to koda yana sallar wannan abin ya fita, to ba zai sa ya dakata sallar, ba zai dakata da sallarsa ba, zai yi ta yi har ya ƙare. Akwai hadisi da ya ƙara tabbatar da wannan hadisi na Aisha da yana cikin Sahih Bukhari, take cewa ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi itikafi tare da shi, ta yi itikafi tare da shi a masallaci, amma tana jinin istihaba, to jinin larura, wani jini yana fita jikinta ba na haila ba, jini na larura, wani lokaci fatsi-fatsi, wani lokaci ja. Ce to har ma mukan sa tasa a ƙarƙashin ta saboda kada ya ɓata gurin da take zaune, amma kuma za tana ci gaba da sallata a haka. To kaga wannan ya nuna cewa shi mai larura irin wannan zai yi sallar a haka da wannan larura, ba za a fasa yin sallah ba saboda cikin wannan larura, sai dai kawai sanda zai sallar sai ya alwala. In lokacin sanyi ne, ana muku mukun sanyi irin wannan wanda alwala kowane lokaci za ta yi masa wahala, sai ya haɗa sallolin, kamar sallar azahar da la'asar sai ya haɗa su, ya yi azahar sai ya yi la'asar nan lokaci ɗaya, saboda zai yi wahala a ce kawai duk sanda zai alwala sai ya sake sallah cikin irin wannan yanayi mai tsananin sanyi. To shi sai zama akwai kulfa, akwai wahala, akwai mashaqqa, wal mashaqqatu tajlibu at-taysir. To sai ya haɗe sallolinsa. Kamar mai salisul bawl shi ma, ko mai salisul rih, wanda baya iya riƙe alwala saboda tusa, da yayi kafin ma ya gama sallar ba isa ba sai ta fita, to sai zanto ta zama masa kamar cuta. Shi ma wannan duk sallah sai mata alwala. In ya zanto zai wahalar da shi a yanayin mukumukun sanyi, to shi ma ana iya masa, yana iya haɗa sallah, shi ma zai iya haɗa sallah. To haka nan bacci shi ma yana warware alwala, kamar yadda wani hadisi ya nuna. Bacci yana warware alwala. Bacci shine lokacin da ka tafi hankalinka ya gushi saboda bacci, baka san me yake gudana a gefenka ba. To idan mutum bacci ya ɗauke shi yana kwance, ko ya yi rigingine, ko yana halin ruku'u, ko yana halin sujjada, ko yana tsaye amma ya jingina da wani abu, to in bacci ya ɗauke shi a irin wannan yanayi, sannan daga baya farka, to zai sake alwalarsa. Wannan shine qaulun ammatu ahlul ilmi, cewa wanda zai yi bacci a wani yanayi da baccin zai iya masa nauyi, shine ya kwanta ko ya yi rigingine ko ya yi sujjada ko ya jingina da wani abu wanda baccin zai iya masa nauyi, to in ya tashi sai ya sake alwala. Domin a nan mazinna taqumu maqamal ma'inna, Wato a nan zaton alwalarsa din ta kare daidai take da tabbacin ta kare, duk da cewa ba wani abu yake da shi ba, amma zannu din da yake tare da shi a nan shine mazinna ɗin, daidai take da ma'inna. An gane? Kada an ɗauko waccan ka'idar a ce za a yaɓa ta a nan. An san cewa shi bacci a karan kansa ba shi ne yake warware alwalar ba, amma zaton abin da zai iya faruwa a baccin bai sani ba shi zai sa a ce sake alwala. An gane? Shi a karan kansa baccin inda zai yi shi a zaune ko a tsaye ba tare da ya jingina da wani abu ba, suna cewa wannan ba zai warware masa alwala ba. Da zai yi shi a zaune ba tare da ya jingina ba, to ana ga wannan yanayin nashi bacci ba zai riƙe shi ya kama shi har wani abu ya fita daga cikinsa bai sani ba, ko yana tsaye bai jingina da komai ba ya yi bacci a haka, to shi wannan ba sai ya sake alwala ba, saboda yana cikin wani yanayi da ake ganin cewa bacci ba zai riƙe shi sosai ba, ba zai kama shi sosai ba. Akwai hadisi a cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana wani abu ya ɗauke masa hankali ya tafi, bai fito sallar isha'i ba har ya jinkirta ta. Ibnu Umar yake cewa hatta raqadna fil masjid, har muka yi bacci a masallaci. Sun mastaiqazna, muka farka, annabi bai zo ba. Sun raqadna, muka ci gaba da baccin mu. Sun mastaiqazna, muka kuma farkawa, annabi bai shigo ba. Sun kharaja alaina, sannan sai ya shigo masallaci. Fa qala: alaysa laysa ahadun min ahli al-ard al-laylata yantaziru as-salata ghayrukum? Nabi ya ce a duk duniya a bayan ƙasa a yanzu babu mai jiran sallah sai ku. Saboda kowa inda yake ya abin nan, kuma a lokacin musulunci ma ai bai yaɗu bari ka ce ana wata ƙasa da yanzu ba dare ba ne ko waye da sauran. To a shahid a nan shine yadda suka yi bacci suka farka, suka yi bacci suka farka, kuma suka yi sallah ba tare da sun sake alwala ba, saboda da a zazzaune suke. Za a zazzaune suke, ba kwanta suka yi ba suka mimmike, ba kuma jingina suka yi da wata kujerarsu ba, za su iya bacci, baccin ya tafi da su kamar irin taka ko. Kuma hadisi ya tabbata daga cewa sahabbai da dama suna magana cewa bacci a zaune baya warware alwala, bacci a zaune baya warware alwala. Akwai ruwaya daga cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da sanadi mai kyau daga Abdullahi dan Abbas yake cewa man nama wa huwa jalisun fala wudu'a alaihi, man nama wa huwa jalisun fala wudu'a alaihi, fa in ittaja'a fa alaihi alwudu. Wanda duk yayi bacci yana zaune babu alwala a kansa, wanda ya kwanta to wajibi ya sake alwala. Wannan sanadin mai kyau ne, yana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba. Haka nan ya rawaito da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Umar cewa annahu kana la yara ala man nama qa'idan wudu'an, baya ganin alwala ta wajaba akan wanda ya bacci a zaune. Haka nan Abdul Razzaq a cikin musannaf da Ibn al-Munzir a cikin al-Awsat sun rawaito daga Nafi cewa Abdullahi dan Umar idan yayi bacci a zaune baya sake alwala, idan nama qa'idan lam yatawadda, in dai a zaune yayi bacci to baya sake alwala. Fa idan taja, in kuma kwantawa yayi bacci, tawadda. Sanadin Ibn al-Munzir sanadin hasan. Saboda duka malamai abin da suka da muka ce duka al-a'immatul arba'a ɗin nan, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Imam Ahmad, dukkanin su sun yarda cewa bacci ba shine yake karya alwala ba, shi mazinna ce, yanayi ne na zaton alwala za ta iya karewa, shi yasa aka ce ka sake alwala. Amma in kai baccin a yanayin da alwala ba za ta kare ba, saboda kana jin ka san me kake ciki, to suna cewa babu ba magana sake alwala. Abin da zai ƙara ƙarfafa wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layli, ya tashi yayi qiyamul layli da daddare, ji Abdullahi dan Abbas, sai kan je ya kwana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda Maimuna khalasa ce. Ya tashi yayi sallah, ya sallaci raka'a 13, thumma nama hatta nafakha, sannan ya bacci har sai da aka dinga jin misharin sa. Thumma atahu almu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya zo, wato ladan shine Bilal, ya zo ya sanar da shi cewa lokacin sallah. Fa kharaja fa salla wa lam yatawadda. Abdullahi dan Abbas ya ce ya fita yayi sallah bai alwala ba. To a nan wani zai iya cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Tanamu ainahu, idanunsa na bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Innal ayna na'imatun wal qalbu yaqظan. Mala'ikun hadisin Jabir. Idan ne yake bacci amma zuciyar a farke take.
To da a ce wani abu zai fita daga jikinsa zai ji. Wannan yana nuna maka cewa to shi baccin fi nafsihi laysa hadathan, ba shine karin ba. Abinda mutum zai fita daga jikinsa bai sani ba shine zai iya zama karin. To in akwai yanayin da ba zai iya sanin ba yayi baccin, to shikenan alwalarsa ana ɗaukan cewa ta kare. Kuma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bacci ya tashi yayi sallah a yanayin da baccin ba zai warware masa alwala ba, ya nuna babu bambanci tsakaninsa da sauran musulmi a nan, saboda hukuncin ɗaya ne, kamar hukuncin bawali da ga'ibi, duka hukuncin ɗaya ne. Ibn Taymiyyah ya ishara zuwa ga wannan a littafin sa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 2, shafi 228. Abinda zai ƙara tabbatar maka da cewa bacci a karan kansa ba hadas ba ne, ba kari ba ne, akwai riwayar da Ibn Abi Shayba ya fitar da Ibn al-Munzir daga Qais ibn Abbad, yake cewa ra'aitu Aba Musa, Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranci, Abdullahi ibn Qais, ya ce ya gan shi sallar zuhra sun malstalqa ala qafa, ya gan shi ai sallar azhar sai kwanta rigingine, fanama hatta sami'na ghatitahu, yayi bacci har sai da muka ji min sharin sa. Falamma hadarat as-salah, lokacin da sallah ta zo, kama sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya tashi daga baccin sa. Fa qala, sai ya ce hal wajadtum rihan aw sami'tum sautan, kun ji wari ko kun ji fitar wani abu? Sai suka ce masa la, mu ba mu ji komai ba. Suna kusa da shi. Kawai tashi ya sallah al'asar bai sake alwala ba. Kaga wannan yana so tabbatar maka cewa shi baccin ba shine kare alwala ba, fitar wani abu a jikin mutum. To in yana cikin yanayin da wani abin zai fita a jikinsa, to a nan a wajibi ne sake alwala. Shi yasa za ka ga Malikiya suna cewa bacci mai nauyi mai tsawo, mara nauyi mai tsawo, mai nauyi mai tsawo yana warware alwala. Mara nauyi, abin da mara nauyi, mara tsawo mai nauyi yana warware alwala. Mara tsawo mara nauyi baya warware alwala. Mai tsawo mara nauyi baya warware alwala. An gane, haka suke kasa shi gida huɗu. Saboda haka ka gane shi baccin ba shine mai warware alwala ba. Abinda ake zaton cewa ya faru lokacin da kake bacci baka sani ba shine yake warware alwala. Inda zaka samu yaƙinin cewa ba abin da ya faru, kana cikin jama'a kake baccin, ba wanda ya ji wari ba, ba wanda ya ji fitar wani abu daga jikinka, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ɗin ne ta tashi kai sallar ka, ba a ce maka abin nan. An gane ko? Saboda haka duk masu gengedin nan kasu da to wannan ita ce mas'ala ta biyu. Akwai mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu a cikin hadisin ita ce mas'alar shafar kufi. Mas'alar shafar kufi wanda insha Allah karatunmu na gaba za mu tattauna ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, da muka yi na kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.